Bari mu leƙa Nijar, inda hukumomi suka lalata miyagun ƙwayoyi da suka ƙwace a bara a Birnin Konni, kamar yadda wakilinmu Haruna Mamman Bako, wanda ya halarci wurin ƙona ƙwayoyin, ya shaida a rahotonsa.
A garin Birnin Konni an gudanar da bikin toya ƙwayoyi haramtattu da jami'an tsaro suka kama a shekarar ta gabata, a wani bikin da ya samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya da ƙungiyoyin farar hula da jami'an tsaro na rundunoni daban-daban. Babba alƙali na babbar kotun Birnin Konni mai shigar da ƙara da sunan gwamnati ya yi wa manema labarai ƙarin bayani bayan an gudanar da toye-toyen ƙwayar.
Ya kamata ƙwaya da sojoji suka kama da aka yi mutanen shari'a wayannan a zo a ƙone su. Saboda shi ne yanzu muna nan don mu ƙone su. Ƙwaya kamar wanda ana ce wiwi, shi lalle jami'an tsaro sai mu kare musu godiya tun da sun kama ƙwaya da ya kai kamar ton da rabi. Alhali ko shekaran da ya wuce kilo 200 ne suka kama, yanzu sun kama har kilo 500 da wani abu. Kenan wannan yana gwada mun dai lalle suna yi ƙoƙarin su don su kare al'umma da wannan cutan, tun da ƙwaya cuta ce.
A nasa ɓangare, magatakardan ofishin shugaban gundumar Birnin Konni kirayayi ga sarakunan gargajiya da su ci gaba da yin faɗakarwa game da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a lokacin da suke zagaye karkara.
Sarakuna, da ku muke. Ya kamata duk ku kawo gudunmawa ku cikin wanga aiki da jami'an tsaro da justice suka yi na lutte contre la drogue. Ƙwaya mugu abu ne, yana sa hauka, yana sa mutum ya yi kishi. Babu abin da bai sa, abin da duk ke juya ma mutum hankali. Da an juya hankalin mutum, komi yi zai yi. Ƙarshen ta ma ya dawo ma gare mu, mu da kanmu ya halaka mu. Kenan vraiment ya kamata waɗanga sojawanmu da jujojinmu mu kawo musu gudunmawa, mu kama musu. Aiki ne na kasa suke yi, ba nasu su kadai ba. Mu ma sai mun sa hannunmu.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin farar hula, shugaban ƙungiyar Inci da Walwala, kiraye ga malamai na addinai daban-daban da uwaye da su ankarar da 'ya'yansu game da illar shan miyagun ƙwayoyi.
Kuma ba aiki ba ne na su jujoji su kaɗai, kuma ba aiki ba ne na su wanda an ma'aikatan gwamnati kaɗai. Kenan aiki ne wanda ya shahe sarakan gargajiya, ya kamata su dinga abin da ake cewa sensible, waye mutane kai. Ya shahi malamai, tunda suna wa'azi, a sa shaye-shaye cikin wa'azi a kwatanta mutane. Ya shahi mu masu me ake cewa hakkin ɗan adam, mu ma kamata mu waye ma yaran mu kai, ya zamanto a bar shaye-shaye. Sannan kowane uba, kowane ɗa, kowane lattijo ya kamata shi ma ya gargaɗi ɗan shi a bar shaye-shaye, saboda duk in ana shaye-shaye gidan nan ba a ci gaba.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.